Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna So ko Zumunci, kashi na 16. Shi kuwa na tana fita gidan Sisira yawa tsinke. Kiranta ya waya da ta yi kamar ba za ta fita ba saboda wulakancin da ya mata biya. Amma da yake da abin da suke nema kawai sai ta yafi mayafinta ta fita. Yana tsaye ya jingina a jikin motarsa, hannayensa da akan ƙirjinsa, da gilas akan fuskarsa. Da gilas akan fuskarsa ta ƙaraso ta same shi. Wani iri suka yake ji da raɗaɗi a zuciyarsa saboda shi kaɗai san me yake ji. Cikin muryarta ta ce, "Ya Anas, barka da zuwa, barkar ki dai biyar mata." Ta ce masa, "Ka shigo falo mana." Mun bayan ta suka shiga suka zauna, gaida shi ta yi amsa murya a sanye, ita ko bata sake magana ba. Kallon ta yake yi, ya kasa ɗauke idansa da kanta, hankali ta sun kuyar da kai. Isra, ina ruwarki ne? Ban ganta ba. Ya Anas, me za ka yi wa Zainab idan ka ganta? Ko ka san ganin ka zai iya da mata wani hargitsin na daban? Dan murmushi ya ce, Isra, ina son ganin ta. Ya Anas, sai dai in har ka amince da buƙatar mu. Cire gilas ɗin idan sai tare da haɗe fuska kamar bai taɓa dariya ba. Ya ajiye gilas ɗin nashi a gefe sannan ya miƙe tsaye cikin nutsuwa. Kallon Yusra ya cije leɓensa ya ce, Yusra, ki sani ɓacin ranki tamkar saukar wata masifa ce a gare ni. Sayar da nake miki ba ta taɓa sawa na ga laifinki akan yana abubuwan da yake min ba. Yusra, ina tabbatar miki da cewa yanzu daga gidan su Rasulan nake, kuma na gama komai, za su zo magana aure. Sannan na yarda da maganar ki, na amince. A firgita ta ɗago ta zuba mai ido ta ce, me kace ya Anas? Abin da kunnen ki ya ji ya miki haka nace. Da sauri ta miƙe tsaye ta kura mai ido ta tabbatar babu wasa a maganarsa. Cikin kuka na farin ciki ta ce, ya Anas. Ya wata irin juyowa a guje ta ƙara sayin da yake ta mishi wata irin kyakkyawar runguma wanda shi kanshi sai da ya so ya manta duniyar da yake saboda daɗi da farin ciki. Shi kanshi hawaye ne yake fita daga idanuwan shi. Isra kuwa kuka har da shishsheka. Sai da a gaban rigar sai ya jike da gab da hawayen Isra. Hankali ta fara zamewa daga rigarsa tana ja da baya da gudu da gudu ta juya cikin gida. A nan ta sami ya Abdullah da kuma ya Abdulaziz da a zauna. A guje ta karasa gaban ya Abdullah ta zube tana ruwan hawaye. Ya Abdullah kallon ta ya ce, ke lafiya ko me kuma? Kasa magana ta sai wata irin dariya mai haɗe da kuka take tana nuna hanyar waje tana cewa, ya Anas ne fa. Ya Abdullah ya ce, to me ya Anas ɗin yayi? Nuna waje take tana, shi ne ya faɗa da kansa. Ya Abdullah ya ce, sai kuma ta kasa ƙarasawa. Wani Allah ke miya kai na ya Anas ɗin yake? Yana can ya ce, yana can waje, to kira shi mu je me ya ce. Cikin sauri ta fita ta same shi a tsaye. Har yanzu yana tsaye bai zauna ba, ƙarasa ta ta dube shi kuma ya zuba mata ido. Sai kawai ta ji wata kunyarsa ta kama ta. Sun kula da kai ta juya masa baya ta ce, ya Anas ka zo. Yaya yana son ganin ka. Zagayowa ya riƙe hannun ta ya ce, har abada ina murna da farin ciki a lokacin da abin farin ciki ya same ki. Kasa kallon shi ta ce, ya Anas, ba ni da bakin da zan iya maka godiya. Ya ce, karki dami Isra, ke ce baki sani ba, dama tun lokacin da na ga Zainab nake addu'a in har ban same ki ba to Allah ya bani Zainab. To kin ga sai mu ce wa Allah godiya da ni da ke ga baki ɗaya. Kallon shi ce ta ce, to mu je ciki ya Anas. Shiga ciki suka yi, ya samu waje ya zauna kusa da ya Abdullahi, gaisa suka yi. Sannan ya Abdullahi ya ce, wa Anas me yake faruwa ne? Isra ta zo ta kasa min bayani. Dariya aya Anas ya ce, dama fa magana ce muka gama. Na je gidan su Rasulan yanzu haka sun ce za su zo magana auren Yusra da kuma shi Rasulan ɗin. A nan dai Anas ya kwashe komai ya gaya musu. Akuwa nan suka kawo farin ciki. A nan yake gaya musu shi yanzu Zainab yake so. Murna kan yau kan a gidan bawa magana. Ya Abdullahi ne ya kalla Abdullahi ya ce, ka je ka gaya Abba Anas ya zo gaida shi. Sako yana isa ga Abban ya fito zuwa falon ya zauna ya ce, sannu da zuwa Anas, yanzu kake tafe? Iya Abba, yanzu nan na zo. Saukowa ya daga kan kujera ya gaida Abba, sannan ya Abdullahi ya kwashe komai ya gaya Abba. Tare da cewa iyayen su Rasulan suna nan zuwa domin tsayar da rana. Akuwa Abba shi kanshi ya farin ciki tare da jinjina ƙoƙarin Anas na janyewa da ya yi.
Ya daidaita a tsakaninsu. Gyaran murya Abdullahi ya ce, kuma sannan Anas ya ce yanzu Zainab ce zaɓinsa, ita yake so ya aura. Cikin matsanancin farin ciki Abu yake jinjina ya Anas. Ya faranta masa rai, bai san wace irin godiya zai mishi ba. Ana cikin wannan murna sai ga baban gadon kai ya zo. Abu ya tashi ya je wajen sa ya ce, to alhamdulillah, kwara da ka zo ma sai ka ƙara so cikin gida. Falo ya shigo duk ya tarar da yaran a zaune. Nan suka gaida shi, shi ma abu a take zayyane wa baban gadon kaya abin da ya faru. Sannan ya ƙara da cewa kuma Anas ya ce yanzu Zainab yake so a ba shi aurenta. Farin ciki sosai baban gadon kaya ya abin ba ƙaramin daɗi ya mishi ba. Kallon Abdallah ya ce, to kai babana, kai ma ya kamata ka fitar da matar da kake so, in ya so a yi komai lokaci ɗaya a ƙare. Abba ya ce, to shi babana yana nema ne? Tsagali Sura ta ce, wallahi Abba yana nema. To wa yake nema? Ta ce Fa'iza, Fa'iza ce fita bayan layi. Wata Fa'izan kenan? Ta gina Alhaji Isa. Abba ya kalle shi ce, babana haka ne? Ɗan so saki iyaye ce, Abba haka ne. To masha Allah, to abu yayi daidai kuma yayi daɗi. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Gabaki ɗaya aka amsa da amin. Baban gadon kai ne ya ce, to kai yanzu sai ka tashi mu je mu ga Alhaji abin da ke faruwa. Na suka tashi suka fita suka bar yaran a falo. Akuwa Anas ne ya tashi ya koma kusa da Zainab ya zauna ya kura mata idanu. Kunya ce ta kama ta ta kasa da kai. To kuma azarbabin da kike yi, to kuma da azarbabin da kike yi sai ya hana ki kallo na, ya kamata ki ɗaga kanki kalle ni. Gabaki ɗaya falon aka saka dariya, ya Abdullahi ya ce, to Anas, ku koma falo mana. Tashi ya Anas ya fita, ita kuma Zainab cikin kunya ta bi bayan shi. Ɓangaren Jamila kuwa, ko da ta dawo gida, ƙwace da abin da ya faru tsakanin da Rasulan ta gaya wa dadinta. Ta ƙara da cewa, daɗi, kawai na haƙura da yara Rasulan tunda na gane kwata-kwata baya suna. Kawai zan bar shi ya auri wacce yake so. Ni kuma ku yi ma da Allah ya bani wanda ya fi shi alkhairi. Har ga Allah daɗi bai ji daɗi ba, amma ganin yar ta saduda kuma ta haƙura ya sa shi ma ya bar zancen. Shi kenan, Allah ya sa kan shi ne abin da ya fi muku alkhairi. Ta amsa da amin. Gari na wayewa aka fara tattauna yadda za a yi biki. Kuma a ranar magabatar Rasulan suka je gurin baban gadon kai suka karɓa wa Rasulan aure kuma aka ba su. Haka ɓangaren Abban Yusra, matar shi ya je kai baban gadon kai sadaki na auren Zainab ₦200,000. Haba murna a wurin mama abun ba a magana, domin yanzu ta yi sanyi. Saboda tun da Hajiya ta rasu ta koma Salami. Yanzu sai abin da yan uwan nata suka ce mata. Haka ma baban gadon kaya ya je gidan su Fa'iza aka kai kuɗin auren ya Abdallah da kayan aure, shi ma aka bayar da ₦200,000. Sun tsayar da magara aure nan da wata 2. Ba sa wani lokaci mai tsawo ba. Misalin ƙarfe 4 na yamma Raslan yau gidan su Yusra da mikiya, ko da ya fakin ya fito kai tsaye falon da aka saba kashi ya nufa. Ko da ya ƙarasa sai saboda ganin ya Anas ya tsaye shi da Zainab. Gaban shi ne ya faɗi kawai sai saurin juya saboda a tunanin shi Yusra ce ita da Anas. Ko da Anas ya lura da Raslan sai ya saurin miƙewa ya fita ya ba Raslan hannu. Ka shigo mana. Bin saye suka shigo falon suka zauna, gaisa suka yi sama-sama. Domin duk Raslan kansa ya shiga cikin ruɗani. Sai can ya Anas ya ce, Zainab da yake kira masa Yusra. Da sauri ya ɗaga kai yana kallon Zainab, tunani yake yana cewa a ransa, wannan wata irin kamace haka. Sai kuma da Zainab ta tashi ta fara tafiya sai ya ga ashe Yusra ta ɗan fi Zainab tsawo da kuma ɗan hasken fata. Sallama suka yi suka shigo a tare. Da gasken kan Rasulani ya kulle ganin tsantsan kamar da suke yi. Isra ce ta kalli Anas ta ce, Anas, kayi ne lafiya? Lafiya kalau. Sai uwarki ga ta nan kullum take rikita min tunani, take hana ni barci. Dariya Sura ta ce, ka kwantar da hankalin kaya Anas, insha Allah ka kusa kai barci har da munshari. Shi kuwa Rasula yanayin Yusra yana bala'in saka shi nishaɗi. Yana ganin bai taɓa ganin kamulalliyar mace kamar ta ba. Matsowa ce ta ce, Maram, barka da zuwa. Murmushi ya ce, kin gama a kashe min zuciya gimbiya. Tare da kashe mata ido ɗaya.
Kano sun kai da kanta tana murmushi, ɗauwa ta ce mai, ina son zan koma cikin gida saboda ina wani aiki ne. Kallon ta yake da mamaki ya ce, Yusra, me kike nufi kenan? Shiru ta mai, ba ta magana ba, kawai sai muke ce mu je cikin gidan sai na taya ki mai aikin tare. Murmushi ta ce, yara suna aikin gida ai na mata ne. In dai za ki yi to wallahi ni ma sai na yi. Kallon shi ta ce, to ka zauna mu gaisa. Kallon gurin da siya ana suke ya ce mu je waje saboda kar mu takura su. Fita suka yi, ya Anas yana musu dariya, cikin mota suka tsaya, ya zuba mata idanuwa inda yake ji da Yusra a yau ɗin nan. Ji yake kamar ya maida ta ciki saboda ƙauna. Gaishe shi ta ƙara yi da tambayar su momi. Ya ce momi tana jinki a ranta Yusra, anya ko ba za ki karɓe mu momi ba? Dariya ce ta ce ma banda abun ka ai dama momi ta ce. Murmushin jin daɗi ya ce na sani Yusra. Wani lokaci aka ɗiba mana ne na bikin na ni fa wallahi na fara gajiya. Wasu yadda kai Yusra ta ce shekara ɗaya. Wata irin razana Rasula ne ya ce Yusra kina hauka ne? Shekara fa kika ce. Jin wannan yadda ya razana ya sa Anas ya saurin fitowa, domin kuwa hafa wata ‘yar ƙara ƙarama yi. Anas ne ya ce lafiya kuwa? Kallon sa Rasula ne ya ce Anas, za ka iya haƙuri ka zauna nan da shekara ba tare da matarka ba? Ya Anas ya ce to ai ban fahimci abin da kake nufi ba. Matsawa kusa da Zainab Yusra ta yi tana raɗa mata, aiko suka yi tawar Rasulan dariya. Ka ji wai shekara ɗaya aka sa lokacin bikinmu, kuma kana ganin kai yi maka? Girgiza kai ya Anas yana dariya ce ka kwantar da hankalinka. Wasa fa Yusra take maka. Wata nan ya ajiye zuciya Rasulan saka tare da kifa kai a jikin mota. Dafa shi ya Anas ya ce ka kwantar da hankalinka. An sa lokacin bikinmu ne wata 2 kacal, kuma ya kamata a ce tun lokacin an sanar da kai. Ko kana ganin hakan ya maka yawa? Huci Rasulan na fuza ya ce ya zama dole na yi haƙuri tunda ba ni kaɗai ba ne har da ku. Anas dariya ya sannan ya juya, Zainab ta bi bayan da suka koma falo. Yusra ce ta ƙara ta ce haba mai wani. Yanzu irin wannan ƙara haka yanzu inda 'yan gidanmu ne suka ji suka fito fa. Da me za ka ce musu? Girgiza kai ya ce wallahi Yusra abin kyace ya ɗaura mana aure ba. Kawai dai na gane sanda nake miki ke ba kya min irin shi. Shi yasa ni kullum cike da tunani nake ina ƙirga kwanakin yaushe ne za a yi mana aure. Amma shi ne ke kike cewa wai har shekara guda. Tana murmushi ta kalle shi ta ce to yanzu da shekara aka safa. Tab, ai wallahi da su daɗi sun gama gane kaina, sun rasa gane kaina kenan. Dan rikice musu zan yi na haka dole ma a ɗaura auren mu ko da mu kaɗai ne. Na lura fa ke Yusra ko damuwa ba kya yi. Ta ce to me abin damuwa a ciki? Girgiza kai ya ce ba za ki gane ba. Sai nan gaba. Dariya ce ta ce a gaban mama na so na gane komai. Ya Anas ne ya fito ce Raslan ta hana ka wucewa ko? Ta tsare ka da surutu. Dariya suka yi waki ɗayan sanan dai suka yi sallama, kowanne ya shiga motarsa suka ba harabar gidan. Lokacin da ya koma gida, daɗi ne ya kirawo shi falon shi. Bayan sun gaisa, daɗi ya ce mun fara magana da kai ba mu karasa ba kuma na fita. Nama ina so in tambaye ka zaɓi game da gidan da zaka zauna. Kana buƙatar wanda aka gama kwanan nan ne ko kuwa a na GRA zaka zauna? Mami ce ta ce Raslan me zai hana ka zaɓi na bayan gidan nan? Tunda kwanan nan aka gama shi ko wata 2 bai ba, ko saboda halin larura. Dadi ya ce to Raslan ko ginin ne bai maka ba? A'a haba Alhaji, gidan da aka ɗebo masu ginin sa daga inda shine za a ce bai mishi ba. Da sauri Raslan ya ce a'a daɗi ya yi Allah ya saka da alkhairi. Ya ce amin. Ya maganar haɗa lefe ko kana ganin a haɗa maka? Sosa kai ya ce daɗi duk yanda ka ce. To shikenan, dama na ba da sautin akwatuna za a tuwo min da su daga Hong Kong. Saboda haka yanzu zan tura maka naira miliyan 5, in ya so sai ka haɗa lefen da kanka ko? Na san dai ba za su ishe ka ba. In ma ba su ishe ka ba sai ka cika aljihunka, ya faɗa yana dariya. Ya ce daɗi sun yi Allah ya saka da alkhairi ya ja kwana ya kuma ƙara lafiya. Mummy ita ma tana murna ta taya shi godiya. Dadi ya ce to banda abin hajiya idan ban yi musu bawa zan yi wa. Su kenan fa guda biyu Allah ya zarta da su, in ban yi musu bawa zan wa.
Haka ne kamar Allah ya ƙara buɗe. Shi ma ya amsa da amin. A ɓangaren Abu kuwa sosai ba da himma gurin ginin gidajen da ake yi. Nan Sharaɗa kusa da su gidaje ne guda biyu tsararru waɗanda suke samun ingantaccen gini irin na zamani. Sai kuma ta gurin baban ganin tsaya, shi ma yana can wurin yana shirya yadda kayan lefen ya Anas da ya Abdallah zai kasance, wanda tuni ya tura wa abokinsa da ke ƙasar Dubai domin a haɗo masa kaya na gani na faɗa. Hatta akwatuna ma iri ɗaya saya na ya Anas da ya Abdallah. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.